بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye da kuma waɗanda za su kalle mu kuma su saurare mu a wannan kafa, musamman a wannan shafi namu ta wannan mu'assasa mai albarka. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya abin da za mu faɗi ya zamanto za mu faɗi daidai. A taƙaice, tare da ƙarancin lokaci da kuma matsuwa da kuma yanayi, na so na yi tsokaci tun safe dangane da wasu surutai da na ga shi Bashir Bello As-Salafi ya yi, da kuma wasu maganganu na rashin tarbiyya, wanda dama wannan ba abun mamaki ba ne bisa bayanan da zan zo na yi in an ga ya yi su, wanda na ga ya zo ya yi sakamakon wannan profesa da ya wancan magana. Bayan da ya yi wannan magana, suka zo suka zauna da shi da ɗaya daga cikin manyan malamai, Malam Alƙasim Hotoro. Allah Maɗaukakin Sarki ya ainihin saka mashi da alkhairi, ya ƙara kiyaye shi. Shekhi shiyukhi kenan, faridi dahri zahiri fawqa al-mubariz bil ulumi mutawwaji. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mashi lafiya. Wallahi ka anna sha'iru anahu bi qawlihi. Shekhi shiyukhi faridi dahri zahiri fawqa al-mubariz bil ulumi mutawwaji. Kuma kamar shi yake faɗi cewa shajarin idza nazalat alayhi sifinnatun lam tartahil anhu li faqdi al-khurfuji. Man ja'ahu yashku al-awa'is yanthani anhu bi qalbi dhi shirahin muthliji. Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mashi lafiya. Abu na farko da zan fara magana a kai, tsokacin da shi Bashir Bello ya yi dangane da cewa wai Malam Alƙasim kamar ya halatta ma shi Profesa Garkuwa cewa ya siffanta wani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To lallai wannan ya nuna cewa wannan ina ga ba ta kunne yake sauraron magana ba, a'a, ta ƙeya yake sauraron magana ko ta ƙafa yake sauraron magana. Bai fahimtar magana kwata-kwata. Malam Alƙasim ya tattauna akan gaɓoɓi. Na farko ya yi magana akan tashbihi, menene ma'anan shi, rukunan shi, wanda ya magana akan wannan ta fuska abin da ya shafi ilmul bayan, abin da ya shafi ilimi na balaga kenan. Sannan bayan wannan ya yi magana akan abin da ya shafi a mas'alan kamanta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ainihin wani daga cikin ainihin halittunsa, daga cikin wani daga cikin halittu na bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Shin wannan an samu daga sahabbai, an samu daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko kuwa a'a, ba a taɓa samu ba? Ya kawo hadisai dangane da wannan, hadisai waɗanda suka zo kamanceceniyar Annabi sallallahu alaihi wasallam da Fatima radiyallahu anha da sauransu dai, wanda duka mutane sun saurara. Wanda yi waɗannan bayanan ta.
Ta fuska ta mahanga sahabbai sun yi ko ba su yi ba. Sannan na uku, ya yi ishara akan cewa abin da ya shafi martaban Annabi, shi kuma sufaye suka riƙe ainihin irin waɗannan alfaz da abubuwa irin wannan, su har su wuce iyaka su dawo suna girmama shehunansa ma akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Har ya kawo baitukan Ibnu Arabi, ya yi ishara akan su, ya nuni akan cewa abu na gaba ƙarƙashin wannan cewa matsayin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai an yi takatsantsan, kuma sai a ringa duba zarful makan da zarful zaman da muqtabal hal. Yi waɗannan bayanan, sai ka duba inda kake da yanayin da kake da kuma hali. Wani maganan da zaka yi, ya zaka faɗi ta in ta shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana Malal Qasim ya yi ta, har ya kawo ya kulle da abin da ya shafi asar na Abdullahi na Umar, wanda aka rawaito da gare shi, maganan shi akan cewa magana akan abin da ya shafi shafan kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yi magana akan wannan ko ina yi balancing bayani. Amma wannan bawan Allah wai sai ya ɗauko wai Malam Anas ya zo ya fara wasu bayanai da an bashi ya yi wannan ɗin bayanan. Ni a gani na, a fahimta na ma, maganan da su shi Malam Anas ya yi, hafizahullah, Allah ya saka mishi da alkhairi. Maganan da suka yi kwata-kwata bai kamata su yi magana a gurin ba. Saboda ƙa'ida, idan malamin ka yana guri yayi magana, to kai baka cewa komai. In ya tilasta kai magana, kai fata alkhairi, amma kai baka da ta cewa. Saboda malamin ka ne wanda kake tsotsan kana karuwa da shi, kake tsotsan ilimi, wanda mun san laduba na abin da ya shafi ilimi. Kai da kake wannan magana, ai su magana ma bai kamata ma su yi a gurin ba. Inda ni ne nike zaune a gurin, ba zan iya cewa komai ba, ba zan ma yadda a miƙo min abin magana ba. Saboda na san malami ne yake magana a gurin, malaminmu ne da yake magana a gurin, ba zai yiwu ni kuma na sa baki ba. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To dangane da wannan maganan da kai, to kaga waɗannan gaɓoɓin gaba ɗaya da ka ce wai an halatta mashi, kwata-kwata baka fahimci abin da aka yi magana ba. Sai da ƙarshe aka yi mashi wannan ɗin cewa taka tsantsan da kuma duba waɗannan abubuwan, yanayin hali da yanayin wannan. Amma ikon Allah, ga baki ɗaya ban san wace irin ƙwaƙwalwa Allah ya maka ba. Baka fahimci wannan maganan ba kwata-kwata, maganan da bai wuce mintuna 20 ba, amma baka fahimci me ake magana akai ba. Allah shi kyauta. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, duk da ka ce wai zaka zo kai karatu na ilimi, amma abin da ya ban dariya, wai sai na je karatun awa 1 zaka yi. To ai abin da ya kamata ka yi, ka zo ka yi karatu, ko a'a sai ka koma yanzu ka yi googling tukuna, ko ka yi searching, da can baka shirya ba. Ai a lokacin ya kamata, a ranar ya kamata ka fito kai karatu. Sannan kai ilimin ka gaba ɗaya abin da zaka iya kawowa na iya awa 1 ne kawai. Har ka ƙi wa kanka lokaci na iya awa 1, ashe ka gama kai karatun ba kenan. Ai a matsayinka yanda kake jin kanka, kake ganin ka isa, to ya kamata ka yi karatu ne da suna ilimi ila ma sha Allah. Har zuwa lokacin da Allah maɗaukakin sarki ya so, kai ta zuba karatu ko awa nawa ne, amma ka je sai ka ce awa 1. To da Allah ka yi ƙoƙari ka yi karatu. Da Allah ka yi ƙoƙari ka yi karatu. Ni da shi ka zo kai da wannan surutan da ka zo ka yi, ka yi ƙoƙari ka yi karatu. Nan za ka fahimci nauyinka. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Abu na biyu, a ɗazu na ga postin na ɗaya daga cikin malamai, Sheikh Bashir Umar Argungu hafizahullahu ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mashi lafiya, ya ƙara kiyaye shi. Wanda Malam Bashir ya yi wasu bayanai, wadda kuma kai ɗauka ka ce wai karo da karo sai rago. Ma'ana kalmar da Hausawa suke cewa karo da karo sai rago kenan, amma ɗan akuya ba zai iya ba kenan. Wato kai kenan rago ne.
To abin da nake so na fara ɗauka da za ku gane, dan Allah ku sa mun shi a ma'auni. Daga yanzu ku fara fahimtar cewa Bashir Bello As-Salafi ɗalibin ilimi ne ko ba ɗalibin ilimi ba. Yayi kama da ɗalibin ilimi ko bai yi kama da ɗalibin ilimi ba. Kun san al-Imam al-Hasan al-Basri, al-Imam al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri, al-Hasan al-Basri rahimahullah, kamar yanda ya zo a cikin akhlaqul ulama na al-Imam al-Ajurri rahimahullah, yake cewa ya kasance idan mutum yayi ainihin ilimi a zamanin su kenan, ana gani a yanayin tsarinsa da shiriyarsa da yake gabatar da al'amuransa. Shi yasa al-Imam Hannad a cikin kitabun Zuhud ya kawo haka, Ibn Abdul Barr ya kawo a cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi da isnadi sahihi zuwa gare shi, Ubayyu dan Ka'ab yake cewa ta'allamu al-ilma wa'malu bihi wa la tatajammalu bihi. Ku koyi ilimi, ku yi aiki da shi, kada ku yi ado da shi. Eh, wannan ma fa in ku koyi ilimin kenan. Kada ku yi ado da shi, ba abu ba ne na ado ko alfahari ko nuna an isa. Ga magana al-Hasan al-Basri cewa duk mutumin da ya ilimi zaka gan shi a shiryarsa da yanayinsa da yanda yake taka tsantsan da yake a ladabinsa, zaka fahimci cewa lallai wannan akwai karatu. Amma duk wanda kaga ya fito yana rashin kunya, yana ji da kansa ko yana alfahari ko yana ganin shi ya isa, to wannan wallahi ya biyo hanya ta Iblis. Dan Iblis shike da alfahari, yake ganin ya isa, ya ce ana khairun minhu, khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin. Wannan matsaban Iblis ce ai. Amma mu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu, hadisi cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, Annabi ya ce laysa minna man lam yuwaqqir kabirana. Dukkan wanda baya girmama babban mu baya tare da mu. Dukkan wanda bai girmama babban mu baya tare da mu. Salaf shiryarsu suna girmama manya waɗanda suke gaba da su a ilimi, waɗanda suke wannan da su. Ga misalai nan da yawa birjik, ban so na cika mu saboda ɗan walƙiya na ce zai walƙiya ce kawai za a ɗan yi mashi idanu. In ya sake wannan za mu yi mashi tsawa, tsawon na zuwa, amma wannan walƙiya ne za a yi. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Magana ta farko a cikin wannan rubutun da ya yi, wai sai yake cewa a ya faɗa abu na biyu, e ga ibarar tashi. E na biyu, ka sani cewa hadda ba ita ce ilimi ba a karan kanta, ilimi daban hadda daban. Wannan magana wai ɗalibin ilimi ke yin ta. Me yake suka? A'a, wai abin da ake kawowa a ilmance da ka, wannan abin wai shine na abin yake mashi baƙin ciki, yana jin abin na damun shi. To shine yake suka ba a kawo karatu da ka. Eh, ba a kawo ayoyin Qur'ani da ka, ba a kawo karatu da ka, ba a kawo mazaje da ka, ba a kawo hadisai da ka. Wannan shine abin da yake damun Bashir Bello. Ya ce wannan ba ainihin ilimi ba ne. To bari mu koma gurin malamai. Sai mu ji cewa kai ilimi ana ma kiran shi suna ilimi idan babu hadda? Wannan sai mu ji me malamai suka faɗi dangane da wannan. Zan buga mashi misalai wanda idan muka ɗau littafai irin su Aljami'u li akhlaqir rawi wa adabi sami', akwai athar wanda al-Imam al-Khatib al-Baghdadi ya kawo daga ainihin magabata. Idan muka ɗau littafin Ibn Abd al-Barr rahimahullah, Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi, za mu samu ainihin waɗannan maganganu. Amma abin da zai baku mamaki jama'a, shi Bashir Bello wanda yake ganin ya tambatsa ko a ganin shi ɗalibin ilimi ne, ya koyu gare shi hadda ita ce asalin mataska na ilimi, daga baya ne aka dawo ana rubuta ilimi a littafi. Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi yana magana dangane da Alƙur'ani, Allah cewa ya bal huwa ayatu bayyinatun fi sudurin ladina utul ilm. Allah ya ce ayoyi ne bayyanannu waɗanda suke a zukatan Ma'abota ainihin waɗanda aka ba su ilimi, ma'abota ilimi. Kaga ayoyin Alƙur'ani, ayoyin a ina suke? A ƙirji, suna nan a zukata, a nan aka haddace su. Kaga ashe asali dangane da ainihin ilimi shine hadda. Wannan shi yasa hadithin da ya zo a cikin Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Abu Dawud ya ainihin ruwaice shi, wanda hadithi ne shahararre, al-Imam Ibn Majah ya ruwaice shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa: rahimallahu ra'an, Allah madaukakin sarki ya ji kan mutumin da sami'a minna shay'a, ya ji wani zance da gare mu. A wata ruwayan sami'a maqalati. Wasu maganganun ba za mu yi su ba a karance, sai ka fito kai magana tukuna. Wasu ruwa ko wasu abu ba za mu yi ishara a kansu ba, sai ka fito kai magana. Insha Allah za ka fahimci cewa lallai hadithin da kake magana ko za ka sha mamaki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa wa'aha, sai ya ainihin haddace ta. Kaga sai ya haddace ta, fa wa'aha, ya haddace ta. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin falalar hadda, amma kai anan saboda jahilci wai kana cewa wai hadda ba ilimi bane. Gashi Annabi yana addu'a cewa nabbara Allahu ra'an, a wata ruwaya, a wata ruwaya rahimallahu ra'an. Sai kai magana, za mu magana akan su, dan ba za mu ka karatu fi sabilillahi ba. Nabbara Allahu ra'an, Allah ya haskaka fuskar ainihin da kalma annabra shine na hasken fuska. Ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Annabi yace Allah ya haskaka fuskan da man sami'a minna shay'an, wanda ya ji wani abu da gare mu, fa wa'aha, sai ya haddace. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa sai ya bada ita kama sami'aha, kaman yanda ya ji. Ka ji fa, Annabi ya ce ya haddace sannan ya bada ita kamar yanda ya ji. Wannan hadithin me kai shi fitowa karara dangane da abin da ya shafi hadda? Al'allama al-Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad ya rubuta risala dangane da wannan hadithin, wanda hadithi ne malamai da yawa sun hukunta shi matsayin hadithi ne mutawatir. Ba za ba ka karatun kyauta ba, dan kanka na rawa, kanka na rawa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Wannan ma da ake baka, Allah madaukakin sarki ya amfana. Idan muka ɗau athar wanda dai ishara Ibnu Abdul Bari rahimahullah ya kawo a cikin ainihin aljami'u, a cikin Jami'u Bayan al-Ilmi wa Fadlihi. Ga sunan mabambanta wanda sai ya tanka tukuna za mu kawo mashi. Al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah yana da littafi sukutun da guda, wanda Ibn al-Jawzi ya rubuta littafin nan, wanda ya rasu tun hijira na da 597. Ya sa wa littafin Alhafu ala Hifdil Ilmi, kwaɗaitarwa dangane da haddace ilimi, wa zikri kibarin huffazi, da kuma ambatan manya-manyan mahaddata. Wannan littafi ne sukutun da guda al-Imamu Ibn al-Jawzi ya rubuta. Amma kai kana nan saboda jahilci wai kana cewa wai ba ilimi bane, wai hadda wai ba ilimi bane, saboda kai ka kasa yin hadda. Malamai maganganun da suka yi, al-Imam Abu Hilal al-Askari ya rasu hijira na da 400. Al-Imam al-Khatib al-Baghdadi rahimahullah ya rasu hijira na da 460 da ainihin uku. Al-Imam Ibn Asakir rahimahullah ya rasu hijira na da 571. Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. Waɗannan malaman duka suna da rasa'il da suka rubuta akan mahimmancin neman ilimi da haddace ilimi. Aka samu ɗaya daga cikin malamai, Abu Abdullah Mahmud bin Muhammad Al-Haddad, ya zauna ya tattara waɗannan ainihin ruwayoyi, sai ya tattara waɗannan littafan rasa'il ɗin nasu, sai ya rubuta littafi, sai ya tattara ya sa masa suna Al-Jami'u fil Hathi ala Hifdh al-Ilm. Yace Al-Jami'u fil Hathi ala Hifdh al-Ilm. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Kai amma kuma kana cewa wai ba ilimi ba. Gashi na a ba Qur'ani, gashi a hadisi, amma ko baka sani ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace.
Eh, wannan walƙiya ce kawai nake ma, ba zan fito ba da wasu abubuwa ba. Idan muka ɗau, zan buga misali da shi littafin Ibn al-Jawzi, wanda yana daga cikin littafan da shi Abu Abdullah Mahmud ya zauna ya tattara. Ka ɗauka littafin Ibn al-Jawzi, Al-Hathu ala Hifz al-Ilm. Ka zo ka ɗauko shi inda yake magana, zan buga kawai misali ne da shi, ba karatu zan yi ba. Eh, zan buga misali ne da littafin magana da Ibn al-Jawzi rahimahullahu ta'ala ya fara da shi. A cikin littafin za ku sha mamaki ku gane cewa wai wannan da yake wai wannan rashin kunya da wannan wai ya kamata wai a sanya shi cikin ɗaliban ilimi ba, ko bai kamata ba. Da ya zo al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah sai ya ce: "Alhamdulillahi alladhi ja'alana bi in'amihi alaina khayra umma." Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya sanya mu mafi alkhairin al'umma bi in'amihi alaina, saboda ni'iman da ya akan mu. Wa manahana, sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana ainihin kyauta, kyautan me? Na al'anafata min aljahli. Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana ainihin kyauta na ainihin sauka fita daga ainihin jahilci. Wa uluwal himma, Allah ya mana kyauta na ainihin uluwi, girma na ainihin himma. Sai ce wa razaqana, sannan Allah ya azurta mu hifdhal Qur'ani, haddan alqur'ani, haddace Qur'ani, kiyaye Qur'ani a ƙwaƙwalwa. Sai ce wal ulumal muhimma, da kuma ilmomi masu muhimmanci. Kaji tun daga nan Ibn al-Jawzi. Sai ce wa sharrafana, Allah ya sharrafa mu, ya girmama mu bi nabiyyina Muhammadin, da annabi mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyyir rahma, shine annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ce wa ala man tabi'a tariqahu wa amma, sannan salati ya tabbata kan wanda ya bi tafarkin annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa amma, sannan ya nuface shi. A larabci akan ce ammahu bi ma'ana qasadahu. Ka riƙe wannan karatun, Bashir, zai ma fa'ida sosai, ka riƙe shi da Allah. Kuma dan in ka san ka karu, kai min addu'a da Allah. Ina san ba za ka yi fitowa ka faɗa, amma kai mana addu'a. Ina san za ka karu sosai, kai mana addu'a. Eh, tunda wannan ba abu ne na Google. Eh, ba shamila bace, ba Googling bace. Eh, kai karatun ka sai ka je kai Googling tukuna. Shine karatun da har yau ka kasa yi. Eh, sai yake cewa wa sallama taslima makhtalafa bau'u, yake cewa makhtalafa bau'un wa zulma, yake cewa Allah madaukakin sarki ya ƙarin aminci matuƙar ainihin bau'un, haske yana nufin yini, wa zulma, da duhu na ainihin dare suna ainihin sassaɓawa. Eh, yana ishara akan inna fi ikhtilafil laili wan nahari da Allah madaukakin sarki ya ambata a cikin Alqur'ani. Yace amma ba'du, bayan haka, fa inna Allah azza wa jalla khassa ummatana bi hifdhil Qur'ani wal ilm. Yake cewa haƙiƙa lallai Allah mabuwayi gagara badau ya keɓance ainihin al'umman nan namu da haddace Alƙur'ani wal ilmi, da kuma ilimi. Ya keɓance al'umman nan da haddace Ƙur'ani da ilimi. Sai ya ce wa qad kana man qablana, haƙiƙa waɗanda suka gabace mu sun kasance ya ƙara'una kutubahum min as-suhuf, suna ainihin karanta littafinsu daga takarda ne ba tare da haddacewa da ka ba. Ashe yana daga cikin baiwar da Allah ya wa wannan al'umman iya kawo ilimi da ka, haddace ainihin ilimi da ka. Sai yake cewa wala yaqdiruna 'ala al-hifz, ba sa ainihin iya haddace ilimi. Ashe yana daga cikin baiwar da Allah ya wa wannan al'umman haddace ilimi. Yana daga cikin abin da ya bambanta al'umman nan da waɗanda ba su zo ba, yana daga cikin kai albarkar da Allah ya wa al'umma annabi iya haddace ilimi. Kai kuma ka ce ba ilimi ba ne, hadda ba wannan ba ilimi ba ne, ko ba ta da muhimmanci abin da ainihin ka faɗi. Ba ilimi ba ne. To da kai baka san menene ilimi ba. Sai yake cewa falamma ja'a Uzairu, yayin da ainihin Uzairu, falamma ja'a Uzairu fa qara'a at-taurata min hifdhihi, yayin da Uzairu Ya zo ya karanta Attaura da ka. Faƙalu, sai mutanen shi sai suka ce, hadha ibnullah, wannan ɗan Allah ne. To shine nan fa al-Imam Ibn al-Jawzi ya ce ku duba, a zamanin shine ya karanta wannan da ka, sai suka ce ɗan Allah ne. Mu kuma Allah sai ya keɓance wanda falala na hadda. Ya zama to ilimi a zamanin na muna iya haddace shi, mu haddace Qur'ani, mu haddace hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarkan da Allah ya wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai yake cewa fa kaifa naqumu bi shukri man khawwalana annabna 7 sinina minna yaqra'u al-Qur'ana an dhahri qalbi. Yake cewa kai, ta yaya ma za mu iya godiya ga Allah ta yanda Allah ya mana ni'imar ɗan shekara 7 yana iya haddace ainihin Alƙur'ani a zuciyar shi? Allahu akbar, Allahu akbar. Kaji yana daga cikin albarka da Allah ya mana wannan hadda. To mu je gaba, duka yi muqaddima mai kyau ƙwarai da gaske dangane da wannan. Kaga hadda yana wanda wannan al'umma ya sharrafa al'umma manzon Allah da shi. Amma kai saboda kai baka san menene ilimi ba, kai baka san, sai rashin kunya da tsagiranci zaka zo kana cewa wannan ba ilimi ba ne. Al-Imam Ibn al-Jawzi da ya zo a babi na farko ya ce al-awwal ala hubb al-ilmi, babi na farko game da kwaɗai malamai irin sa Ibn Abdul rahimahullah da ba zai ba Ibn al-Jawzi rahimahullah sai afwan. Al-Imam Ibn al-Jawzi ko ayoyi magana sai kawo nuna ya kawo waɗannan ayoyin ne don ya nuna maka cewa ilimi sai zama tu a ƙwaƙwalwa. Eh, baka san wannan karatun ba. Yana buɗe cewa sai ce al-awwal fil hathi ala hubb al-ilm, game da kwaɗaitarwa akan haddace ilimi. Sai ce amma al-manqulatu fi hifd al-ilmi fa kathira. Amma dangane da abubuwan da aka ruwaito aka ce dangane da haddace ilimi suna da yawa. Wa yakfi minha qawl, ya ce amma daga cikin Allahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Ta 11 a cikin suratul Mujadala, suratul Mujadila. Da Allah ya ce yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Me yasa Ibn al-Jawzi ya kafa hujja da wannan aya? Allah yana daga waɗanda suka yi ilimi daga cikin ku, waɗanda aka yi masu ilimi, Allah yana daga su darajoji dan ya nuna maka ilimi bai zama ilimi sai an haddace shi. Sai an haddace shi, ba karatu. Sai yake cewa wa qaulun nabiyyi sallallahu alaihi ko maganan annabi mala'ika taɓa ajnihataha li talib al-ilm, suna shimfiɗa su ga suna ainihin saboda ainihin tawadu'u da khushu'i da kuma kaskantar da kai ga ɗalibin ilimi a girmama shi. To da ya kawo wannan sai ke cewa wa yakfi min al-ma'qulat anna al-ilma yad'i man laysa min ahlihi. Yake cewa wa yanfiru min an-nisbati ila al-jahl, cewa al-jahil fa anna irtifa' qadr al-alim miqdari ilmi wa qallat rif'atuhu. Sai ke cewa na daga cikin dalilai na cewa shi ilimi da ma ba ma sannan wanda ainihin bai san ilimin ba, jahili, yana gujewa a siffanta shi da ainihin jahilci. Ba lallai daguwan ainihin shi a ƙadar malami, darajar ainihin masani, gwargwadon ainihin iliminsa.
Idan ainihin iliminsa ya karanta, ɗaukakansa. To shi ne nan sai ya kawo maka cewa ilimin shine hadda. Sai ya ce wafil hadithi qala li qari'il Qur'an, za a ce ga makarancin Qur'ani iqra, ɗaukaku zuwa ainihin sama. Famanziluka inda akhir ayatin taqra'u biha. Wannan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya rawaite shi, kowa ya hadisi na 2915, a hadisin da ya kawo a babin fi thawabil Qur'an, babin da yake magana akan ladan Alqur'an, wadda kafin sha Imam Abu Dawud ya kawo shi, Imam Ahmad ya ainihin ruwaice shi wannan akan shi. Malamai sun tabbatar da cewa hadisi ne tabbatacce zuwa ga sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In ana ji na dan an faɗa mana wasu suna ba a ji da kyau. In an To al-Imam Ibn al-Jawzi rahimahullah sai kawo magana al-Imam Abdul Razzaq bin Hammam, wala Abdul Razzaq bin Hammam as-San'ani rahimahullah. Al-Imam Ibn al-Jawzi yace qala Abdul Razzaq bin Hammam: kullu ilmin la yadkhulu ma'a sahibi al-hammam. Al-Imam Abdul Razzaq as-San'ani yake cewa dukkan ilimin da baya shiga bayi da mabuke shi, sai yake cewa fala ta'uddu, kada ka aiki shi a matsayin ilimi, kada ka irga shi a matsayin ilimi, ba ilimi bane wannan. Fa Imam Abdul Razzaq As-San'ani, Abdul Razzaq bin Hammam bin Nafi' al-Himyari rahimahullahu ta'ala, maulahu, yana daga cikin manyan malamai masana ainihin hadisi a garin Sana'a. Wadana daga ciki ya haddace hadisai 17,000 a kai 17,000. Kaji yake cewa duk ilimin da baya shiga bayan da ba abokinsa ba ainihin ilimi ba ne. Shine mai rubuta mai littafa al-musannaf, kowa ya sa ainihin al-musannaf na al-Imam Abdul Razzaq, wanda Darut Tahsil sun buga shi mujalladi 9, bugun da aka yi mashi da ƙarshe ƙarshe. Kaji abin da yake faɗi. Wannan Abdul Razzaq As-San'ani Bukhari yayi ruwaya da gare shi. Ko bai kamata mu baka wannan karatun ba? Bai kamata mu baka wannan karatukan ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ka je ka ɗau Tahdhibu Tahdhib, zaka ga tarjuman shi al-Imam Abdul Razzaq As-San'ani. Ka je ka ɗau littafin al-Imam Zahabi, Siyar A'lam Nubala. Je ka ɗau Mizanul I'tidal fi Naqd Rijal. Ba wani littafi na tarjama da ba za ka ga tarjaman shi al-Imam Abdul Razzaq As-San'ani ba. Malamin hadisi masani, kaji yana faɗa maka Bashir Bello. Saboda haka kai kaga ilimin ka na Google, na searching da Google da browsing ba ilimi bane, ka daina ɗauka karatu kai. Ka fahimci wannan ko? Ka daina ɗauka karatu kai. Saboda haka ka ji abin da malamai suke faɗi. Shi yasa gaba ɗaya hassada ya kama ka, abin yana ɓata ma rai, kaga malami ya zo na yana ta zubo karatu da ka. Allah sarki. Wannan abin yana ma ciwo. Shine abin da kake ji bai ma daɗi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah sarki, bawan Allah kai. Kaga wannan ya shiga am yahsuduna an-nas ala ma atahum Allah min fadlihi. Ciwon hasada ya kama shi. To kuma kai in za ka yi hasadan sai kai ga wanda yake ba sa'an ka ba ma.
Ba sa'anka a shekaru ba, ba sa'anka a karatu ba. Eh, ba sa'anka a shekaru ba, ba sa'anka a wannan a karatu ba. Wannan gaban walƙiya kenan a wannan gaban. To daga nan da Allah sai ku auna, shin Bashir Bello ɗalibin ilimi ne ko ɗan kutse ne? Ga dai su abin da malamai suka faɗi. Suka nuna ilimi ma in ba hada ba ilimi ba ne. Ilimi in ba hada, wannan ɗan walƙiya ne, akwai maganganu da yawa wallahi. Amma ba za mu karanto su koma ambata ba. Eh, sai ya fito ya ƙara wani rashin kunyan tukuna. Eh, zai fahimci wannan, zai fahimci yadda abubuwan suke insha Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Sana'a na biyu, wanda ya sa Bashir Bello yake sukan magana hadda ne? Abin da ya jawo shi zuwa ga wannan, Bashir Bello ya zo ya faɗa mana da Allah wurin wani malami ya haddace Qur'ani. Ya zo ya faɗa mana, sannan malamin ya ba da shi da aka cewa ya haddace Qur'ani a gaban shi. Dan Allah ya zo ya faɗa mana gurin wani malami ya haddace Qur'ani. Malamin shi da ya fara hadda a gurin shi, Malam Mubarak Abdullahi, wanda a lokacin yana Malam Mubarak Abdullahi, kai Bashir Bello ka fara ai hadda ai, da ka fara tsakaninka da Allah ka zauna ko izu 30 ka haddace? Ba guduwa kai ba? Guduwa kai, baka zauna ka karanta haddan Qur'ani ba. To dama malami suna cewa wai jahilul fanni aduwwu, duk wanda ya jahilci abu sai ya zamanto in makiyinsa ne, yana gaba da shi. Baka haddace Qur'ani ba, balle ka haddace hadisi. Ko arba'una yanzu aka sauke ka, aka ritsa ka, ba za ka iya kawo arba'una da ka ba. To dole ka zo kana so ka hadda. In ka isa, dan Allah ka faɗa mana wanda ka haddace Qur'ani a gaban shi, kuma a je a same shi, shi ya bada shaida. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. So ni ina ganin ta nan ku yi mai uzuri, dan kun ga yana sukan wai ilimi ba hadda bane, kaza kaza, yana wannan magana. A wannan dole ya suka ne. So da in aka ce ya kawo izu 30 yanzu da ka, ba zai iya ba. Ba zai iya ba. Shi ya sani. Shi ya sani. In zai iya, dan Allah ya zo. Ya zo. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Malamin shi, abinda zai baku mamaki, Malam Nuruddin Tahir hafizahullahu ta'ala. Malam Nuruddin Tahir kowa ya san shi, malami ne makarancin Qur'ani, ya karantar da mutane Alqur'ani mabambanta, shi kanshi bai san yawansu. Bashir Bello yana zaune kawai ya je ɗauko Sahihul Bukhari. Wai Bashir Bello wai ya sa Sahihul Bukhari, wai zai karantar da Bukhari. Da malamin shi ya kira shi, Malam Nuruddin Tahir, da ya kira shi, malaminmu ne, ya ce, "Kai Bashir Bello, ni ɗin nan ban kai na karantar da Sahihul Bukhari ba. Kai a ina ka kai ka karantar da Sahihul Bukhari?" Bashir Bello ya ce, "Ai kai ma malam, kai ma baka so bane kai, amma da ka so ai za ka karantar." Malam Nura yewa Bashir Bello faɗa, ya mashi nasiha, amma Bashir Bello ya ɗau wannan nasiha? Amsa ya rage gare ku.
Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Eh, dan Allah ya fito ya masa wannan magana. Waɗanda aka yi abin a gabansu, za mu zo zan kira su kuma su zo su tabbatar, wanda duniya ta san cewa lallai ɗalibai ne na ainihin Malam Nuruddin Tahir. Allah ya shi kyauta. Kai ka jawo waɗannan maganganun, in ba haka ba da sai dai a baka kai ta abubuwanka a midiya, amma ba wanda zai kula ka. Amma kai ka buɗe ƙofa za ka ja a yi maka tona asiri. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Bashir Bello yana cewa shi ɗaliban Malam Muhammad Awal Adam Albani Zaria ne. Malam Muhammad Awal Adam Albani Zaria ne. Wannan yana daga cikin abu mafi ban mamaki kuma abin da yake suna da shi yake cin kasuwa da shi. A daidai lokacin da a sahun ɗaliban Malam Albani, Bashir Bello bai da mahalli al'irabi. Na farko, Bashir Bello ba ɗalibin Malam Albani ba ne, ɗalibin garanto ne a makarantar Malam Albani. In kuma ya isa ya fito mana da registration number ɗin shi a matsayin ɗalibi ba ɗalibin garanto ba. Wannan ƙalubale ne. Malam Albani ya sha faɗi cewa duk ɗalibin shi a Darul Hadith yana da number shi, yana da komai. Duk inda ya je connecting da internet zai fito da sunan ɗalibin shi. Shi yasa ɗaliban shi da sunan ɗalibai ba su da ainihin wannan, ba su da yawa. Masu sauraron wa'azi ko zai yi lacca su zo a Darul Hadith, ko za a yi wani karatu na gaba ɗaya su zo, wannan daban. Ba sa cikin ɗaliban. Dan an asko ka kawai da wannan kaje, to ai ko ni na ne laccan Malam Albani aka asko ni da kyamara, sai ne zai ce ai ni ma ɗalibin Albani ne, ko da ban cikin ɗaliban da ya taskance. Wanda wannan fa matakin fa saboda irin 'yan kutse irin su Bashir Bello fa. Lokacin da aka yi mai kazafi, aka wani yaro ya sa bom, aka ya ce ai Albani ne ya sa shi, shine malamin shi. Da aka zo Albani ya ɗauko kundin ɗaliban shi da sunayensu da hotunansu cewa ga iya ɗaliban shi da yake da su. Ga suna a kwamfuta, idan aka cire waɗannan ɗaliban bai da wasu ɗalibai bayan su. Sauran 'yan saurara ne kawai. Saboda maganin ire-iren 'yan kutse irin ku. Saboda kada ku je kuna shirme kuna danganta shi ga Malam Albani, wanda ya bambanta da wannan. Saboda Malam Albani bai ma malamai irin wannan mu'amalar, yana faɗin darajojin malamai, ya faɗi falalarsu, bai masa hasara. Ya bayani kan malamai, faɗi daraja, ya faɗi baiwar da Allah ya masu. A gurin shi muka fara jin waye Dr. Sani, a gurin shi muka fara jin Dr. Abubakar Birnin Kudu, a Zaria waye ya san su? Babu. Malam Albani ya fara faɗin alheransu. Wani lokaci ya yi ishara zuwa ga lakcan malami ce ku je ku saurara, malamin ya yi magana kaza. Ba mu taɓa sanin Dr. Sani ya yi magana akan maulidi ba sai da Malam Albani ya yi magana lakcan shi masuniya. Ya ce ma Dr. Sani ya lakca ya yi magana ta ilimi, a bakin Albani ake jin wannan. Kai Bashir Bello, kai kana koyi da irin wannan tsarin? Kai kana koyi da irin wannan tsarin? Wannan shine tsarin Malam Albani? To ai muƙaddara kai ɗalibin Albani ne, sai mu ce albasa ba ta yi halin ruwa ba. Albasa ba ta yi halin ruwa ba. Muƙaddara, balle kai ɗalibin garanto ne. Tsarin Malam Albani shine idan akwai karatu da yake warewa, dan Darul Hadith karatuka ne mabambanta. Kun tambaye su Malam Asgar, su ya kamata su yi maku bayani. Hafizahullah. Associate Professor Kabir, Malam Kabir Asgar, Allah ya kara mashi lafiya. Akwai aji idan ya ware karatu, idan mutum yana da ainihin yana sha'awar ya ringa zuwa wani karatu da ake yi, ajin shi ne na Abubakar da Umar da yadda da ya ware tsarin shi, ko wani karatu da za a yi. Misali yanzu ni ɗalibi ne makarantar Malam Albani, to sai ina da aboki wanda yake so ya ringa zuwa karatun Malam Albani. To Malam Albani sai ya ce ya an ba, sai ya ce to ya ba da garanto. Garanto ɗin shi zai ringa zuwa ne, amma ni ne nan mai ceton shi, ma'ana a matsayina. Idan na kawo wannan bakon da yake so ya ringa zuwa karatu, duk ran da ya laifin da ya cancanta a kore shi, to tare da mu za a haɗa da ni da shi, saboda ni na kawo shi. Sannan sai karatun da aka ba shi izini zai zo ya saurara, ba komai ba. Abin da ya shafi sirrika na makaranta, abin da ya shafi wani abu na tattauna na hawas na ɗalibai, babu ruwan shi a ciki.
Wannan fa shine ba abin da ya shafa Bashir Bello fa, amma ya fito ya cika mutane da alfahari wai shi ɗaliban Albani ne, shi ɗaliban Albani ne. Dan Allah ya fito mana da number da registration, da Allah ya fito da number da registration, dan Allah a je ya faɗi inda me lambar shi a makarantar Darul Hadith. Baka san duk ana kallon ka ba abubuwan da kake kai ka ce ba wani wai ɗaliban. Ku duba duk ɗaliban Malam Albani, da Allah waye ya ɗauko ya zo ya sa wa mai shekaru irin nashi, ya zo ya sa Shek wane wane mai shekaru irin nashi, amma shi ya ɗauko sunan shi Shek wane saboda shi fa babban malami ne. Ka faɗa min inda a Zaria aka taɓa gayyato Bashir Bello a Zaria, a garin Zaria waye ya ce ya gayyato shi Sabon Gari ko wannan ya zo ya karatu? Waye yake kula da shi? Saboda kowa ya san shi. Ɗalibai nawa ke karatu a gaban shi? Duk in ya zo majalisar nan, dan Allah da yake wannan karatun ya hasko ɗaliban da suke zama a gaban shi, so da kowa ya san shi, ya san tarbiyyar shi. Kowa ya san shi, ya san tarbiyyar shi. ‘Yan anguwansu nawa ne suka gamsu da shi? Ɗaliban ilimi nawa ke zama gaban shi? Tunda malami ne ya san karatu. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Nawa ya haddata Qur'ani? Nawa ya haddatar hadisi? Nawa ya koya ma ilmomi ulumul ala? Sai dai yau ya je ya ji ƙasar na lamiya, ya je ya ɗau wannan, sai ya zo ya kafa za a fara lamiya, yau za a fara makama, yau za a fara kaza. To za mu zo kan waɗannan karatukan da kai za ka sha mamaki. Ai ka yi shirme da yawa, za mu zo kansu, za ka sha mamaki wallahi. Za mu zo duka mu fara warware su, za ka fahimci cewa lallai ashe da sauranka. Ka zo kana karanta Lamiyatul Arab, kana wa shuddat liqiyati mabaya wa arhul, ka manta wannan. In ja'akum fasiqun, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatathabbatu, wai ba qira'a bace mutawatira. So da baka san qira'at ba, ka shiga fannin da ba taka ba. Duk irin waɗannan abubuwan za mu fito maka da su, za ka sha mamaki, za ka sha mamaki. Kanka rawa yake, za mu tsaida ma da kanka wallahi. Wannan rashin kunyan kai ma malamai da yawa, kai ma wasu a Zariya kana ganin ka sha, shine bari ka fara bin wasu a gefe da sassa. Duk malamin da ka je wurin shi, ba kai ke buga wa malamai waya ba, ko ka buga ma waɗanda suke tare da su cewa a saba muhadara a masallaci, a je a kai ka dan Allah ka yi muhadara, ko ba kai ke wannan ba? Wani malami ne ya taɓa gayyatan ka? Duk cikin manyan malamai wannan, waye ya taɓa gayyatan ka? Kai za ka yi ta neman yadda za ka yi alaƙa da su ba ka makale masu. Nan nan ka fito ka ce za ka yi da'awa, kana nema a siyan ma wannan motar da'awa. Ka ware wannan mota da aka buga kuɗinta, motar miliyan 62, da shi za ka yi da'awa. Ka ce kana fita da'awa, don Allah ku faɗa min garin da Bashir Bello ya taɓa zuwa da'awa. Waye ya taɓa musuluntarwa? Wani duk dagan da ake da yan bida'a, don Allah ku faɗa min littafin ɗariƙa da ya taɓa mutuwa ya karanta. A baya ka zo ka yaudara mutane wai a siyan ma motar miliyan kusan 62, wai kana fita wai da'awa. Eh, ana cewa sauti, ban san me ya shafi wannan sautin ba. Eh, in ana ji na, da Allah rubuta ba. Ko network ɗin ne ko dai yaya ne? Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya sa mu dace. So duk abin da kake fa ana kallon ka. Duk abin da kake ana kallon ka wallahi. Eh, kai baka san ana kallon ka ba. Ka saba tsageranci da abubuwa na rashin kunya. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka wannan kenan dangane da cewa wai shi wai ɗalibin Malam Albani ne. Abu na biyu, Bashir Bello Kana tunƙaho kana cewa kai ɗalibin ilimi ne, ka yi karatu. Dan Allah ka faɗa mana, a cikin malamanka a Zaria, wani malami ne guda ɗaya malaminka da ka zauna kai karatu a gaban shi kuma kuke shiri da shi? Dan Allah ka faɗa min malaminka guda ɗaya wanda kai karatu a gaban shi kuma kuke shiri da shi. Dan Allah ka faɗa mana malami guda ɗaya wanda ka yi karatu gaban shi kuma kake shiri da shi, kuna nan kuna ganin girma juna da mutunci. Dan Allah ka je ka faɗa mana. Kaka je ka samu wasu dattawa irin dattawa na masu kyakkyawa ainihin zuciya, masu kyakkyawan zuciya. Da wanda ce akar wakan ka zo ka sa mai kyamara da wayo. Irin wannan malaman namu na zaure, Allah ya kara masu lafiya. Ai kai ka san abin da kai wa Malam Tijjani Hashim ai. Kuma ka sa hirar a Telegram ɗinka, ka san abin da kai mashi ai. Ka san waye Malam Tijjani Hashim, malamin malamin ka ne. Ka zo ka fito kai magana, a fito da odiyan a ciki. A fito da odiyan abin da kai mashi. Allah ya sa mu dace. To shi yasa ni Bashir Bello da yayi wani malami rashin kunya ko wani abu ko wallahi ku daina damuwa ba. Ku daina damuwa, duk wanda ya fahimce shi ya san shi shikenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Bashir Bello danganta kanshi da yake da Malam Albani saboda dalilai ne guda biyu. Na farko, saboda ya samu suna da Malam Albani. Na biyu, wannan shi ne dama don ya samu suna da shi don ya wannan. Na biyu, dangantuwan shi da yake da Malam Albani, wallahi cutar da Malam Albani yake yi. Malam Albani duka maganganun da yake yi ba mu taɓa kama shi da magana ta ƙarya ba. Ko wani maganan kayi mamakin ta, daga baya kana bincike, insha Allah sai ka ga cewa abin da ya faɗa tabbas haka ne. Sai dai kuskure na ɗan adam, ba ma tsarkake kowa, amma yana ƙoƙari wurin ya ga abin da ya faɗa tabbas ɗin haka ne. Bashir Bello, ka je ka ɗauko sharhin Askari, Fathul Jawad, wadda duk zaure a Zaria ana karanta littafin nan, saboda ka zage Malam Yahuza wanda ya rubuta littafin, wai ka ce wai a cikin wai yayi kuskure, wai ya sa Fathul Jawad. Inda da haka Malam Albani yake yi wa inda ƙarya yake wa yan ɗariƙu, da zai yi lasting, zai kai abin da ya kai? Da ƙarya ake da'awa? Dan ka zage mutum ka zo ka ci mutuncin shi. To yanzu ku jama'a, wanda yake ɗan bida'a ƙarya, to ina ga ahlus sunna lalatattu ma kana yi wa ƙarya? Wanda duk inda ka ɗau Fathul Jawad zaka ga haka ake rubuta shi. Ka zo kana jawo ma bawan Allah zagi, wancan sa al-Azhari suka samu kafa suka ringa zagin Malam Albani. Saboda muna kawai kallon wasu abubuwa, ba mu so mu tona maka asiri, muka ringa shiru muna ƙyale ka, kana ta waɗannan abubuwa, kana waɗannan abubuwan. Sai da na yi wani abokinka magana, na ce sai ma nasiha, waɗannan abubuwan da kake ka daina su. Bashir Bello, wai ka manta sanda Profesa Ibrahim Makari ya zo ABU? Profesa Ibrahim Makari ya zo ABU, wani taro da aka yi wanda an gayyace limamin Central Mosque, bai samu zuwa bai turo Profesa Ibrahim Makari matsayin na'ibin shi ya zo ya wakilce shi. Can kawai sai na hango Bashir Bello yana zaune muna hall. Bayan da muka gama, makocinsu sai yake gabatar min da shi. Ni na san shi a media, na gan shi yana abubuwan shi a media, ina ganin abubuwan shi a media, wanda kuma shi bai san na san shi da dadewa ba. Sai dai ce a kaza kaza kaza. Ina hawa media, ashe Bashir Bello ya lallaba ya je ya samu Profesa Makari. Ɗalibai suna ta gudu, wannan ya lallaba ya je hoto da shi, wannan ya hoto da shi. Sai da na dawo department na Arabic, ina tsaye, Profesa Makari ya dawo, bai fushi da mutum uku ba. Yana zuwa inda nake ne sauri na matsa don kada hoto ya ɗauke mu tare. Sai ga Bashir Bello ya je ya lallaba ya samu profesa don Allah sai hoto, ya tsaya ƙiƙam. Wai ɗaliban Albani mai cewa hoto haramun ne.
Sai ga shi kikam ya tsaya shi da Profesa Makari suna hoto. Abin da ya ban mamaki, ya ban haushi, ya ban takaici, ya ban dariya. Wai sai gashi yana post a social media, mun haɗu da Profesa Makari cikin girmama juna. Sai ka ce ba shi ya nema alfarma sai hoto ba. Bashir Bello kenan. Jikin shi na rawa edi wurin Makari wai su sunan ba wani walauki. Kuma ya zo ya ɗaura a media, wai sai yake wahamantarwa. Wai sai yake wahamantarwa. Wannan fa abu ba idona ne, ba fa a wani wuri ne, ra'ayin aini ne. Profesa Makari wallahi ya zo, na kauce saboda kada wani ma ya zo wannan ko wani by mistake ko daga nesa ya ɗau hoto na tare da shi. Amma shi Bashir Bello ya je ya lallaba wurin profesa da Allah a yi masa hoto, an yi an sa media, wai kuma sai yake wamantarwa, wai kamar prof ya san shi, wai ya je wai sun haɗu cikin girmama juna. Amma Bashir Bello, Allah wani ya sa mu dace. Eh, Bashir Bello, wai ka manta ƙaryar da kai wasu Zaharuddin abokananka ne? Wanda wannan shine asalin gabanku da Malam Alkasim? Kai ka shi babu wanda ya san wannan labarin ne? Yanda kake ji, kake cewa wai ka karantar da su, Malam Zaruddin Abu Ammar. Malam Zaruddin Abu Ammar, dan Allah ya fito ya bayani yadda aka yi. Abokin Bashir abokanansu ne, sun san halin shi, sun san yadda yake. Jiji da kansa wai ya yana cewa wai saboda yadda suka ga Allah ya ɗaga shi wai a nan Najeriya, ɗaukakan da ya samu a nan ƙasar, wai suke mashi hassada, ya karantar da su, ba za su iya fitowa su ce ya karantar da su ba. Yana kai ma Malam Alƙasim wannan karan ba. Sai da aka zo aka tirke bawan Allah, a ina ya taɓa karantar da su, sai magana ta canza. Wannan audio za su fito insha Allah ta'ala. Idan Allah subhanahu wa ta'ala, na san kila suna da audio su fito da shi da Allah. Su fito da shi da Allah, ku fito da shi. Za ku yi mamaki. Wallahi, Allah Ubangiji ya sa mu dace. In fa muka fara fito da waɗannan abubuwa, akwai abubuwan da har yanzu ba mu fito da su ba. Ku je ku tambayi wan ainihin wannan alƙali, Malam Shu'aibu Salihu. Ya suka yi da wannan Bashir Bello, me ya faru? Har ya kai ga wannan ya so ya sa ya wannan ya fara sa maka hannu. Za mu fito mu fasa kwai, me ya faru? Ai tsageranci kake ji. Za mu fito mu fasa kwai. Eh, shi Malam Shu'aibu Salihu za mu iya zuwa mu same shi, mu kafa mashi kyamara ya faɗa. Sannan mu faɗi da shaidan maƙotanka abin da ya faru. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ka ba kanka wani irin matsayi, wani irin matsayi. Eh, kai kuna akwai ilimin da kuke da shi malaman Zaria ba su da shi. Kai ka manta kana waɗannan maganganun. Yanzu dan Allah mai hankali zai faɗi wannan magana? Zaria, saboda kai baka san malaman da suke Zaria ba? Kila na san kila yanzu kai ka manta lokacin da ka faɗi waɗannan maganganun. Wallahi mutane kallon ka kawai suke yi. Wallahi kallon ka kawai suke yi. Eh, kallon ka suke yi. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Na ga wani ya ce a bashi haka. Sauran lokaci zai yi. Eh, ai ba komai muka wannan walƙiya ba muka yi. Wallahi ba mu faɗi komai ba ai. Eh, ba mu faɗi komai ba. Lokaci zai yi. Duk za mu saki wasu abubuwa a social media. Ni za mu sake su kowa ya ji. Ai tsageranci kake ji. Eh, wani kulle fir'aunin tagha Musa saqa. Eh. Wallahi ana qarinu jidalik. Eh. Saboda haka Allah ya sa mu dace. Eh.
So wannan bari dai mu baɗe mashi haka ne. Eh, bari dai mu bar wasu abubuwa. Eh, ba sai wasu abubuwa sun fito ba. Ba sai wasu abubuwa sun fito ba. Rashin kunya da lokacin da ka je ka samu wannan, ka je ka samu mana Asadus Sunna. Da Allah, me kai nema a gurin shi? Da bai maka ba, me ka fito kai mashi? Za mu fito da wannan magana. Kai wai duk ka sha ba a kallon ka ne? Wayoyin da kake bugawa malamai a jihohi, za a kai alaka da su? Maganar cewa da kake cewa Malam Alƙasim wai abokin da'awa, abokin da'awa kake wannan magana, kana wannan rashin kunya. Kai ka sani idan aka ɗauko malamanka ka kaf da kai karatu, babu wanda ya kai Malam Alƙasim karatu. Kai ka san wannan, amma tsagiranci kake yi, tsagiranci kake yi. Malam Alƙasim yana da wata ɗabi'a, Allah maɗaukakin sarki ya saka mashi da alkhairi. Shi ne nan mutumin da na sani yana idan ko kwana 2 ne bai ji mutum ba ko bai ga alamun shi ba, zai sa a bincika. Wani lokaci zai sa a kira wani a haɗa shi a waya, ko ya sa a bashi lambar ya kira da kanshi ne da wani lafiya, kana da lafiya, ba wani matsala ko. Ban so na faɗa wasu abubuwa saboda toshe wasu kafar, musamman ga awa. Shi ne mutumin da awam, ami, jahili wanda bai da alaƙa da ilimi, kawai zai mashi wallahi na shiga matsala, tiyata za a yi mata, su da kansu suke faɗi, ba shi yake faɗi ba. Za a yi ma matata tiyata kaza kaza kaza, dan Allah ina neman taimakon 200,000. Zai je ya zai wannan ya nemo ya bashi. Bibiya da alkhairi. Mutumin da yake wannan ɗan mahaifiyarka yana gaisawa da mahaifiyarka jiya, tana lafiya ko ba wannan, ai in kai in dai mutum yana da tunani, duk wanda zai kira waya ya ce dan Allah ya mahaifiyata take, tana da lafiya ko ba ta da lafiya, kai yanzu wannan abin yaddawa ne, abin yi mashi rashin mutunci ne. Oke, wannan ya zamanto shi yanzu ya zamanto abokinka saboda rashin tarbiyya da rashin sanin ilimi. Dan yanzu malami ya mai irin wannan karamcin yadda malaman salaf suke da karamci da girmamawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai haka ga sahabban shi. Malami yana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kai wannan ya baka dama, shikenan sai ka zo kana rashin kunya ko saboda ba ku san girmamawa ba, ba ku san mutunci ba, ba ku san karama. Shine sai zama abokinka. Za mu fito da wasu maganganu fa. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ba mu so mu fito da wasu maganganu. Sannan na biyu da kake cewa wai kayi digiri wai a engineering, kayi digiri a engineering, digirin da kai a engineering, wai yanzu kana da ilimin da wai za ka karantar da shi Malam Kasim. Amsar da zan baka a nan, ban tunanin mahaifinka ko mahaifiyarka suna da digiri ko da guda ɗaya a wani fage, ko da na addini. Ban tunanin kuma iyayenka suna da ilimi na addinin da kwatan da Malam Alkasim yake da shi. To kaga ta fuskan wannan Malam Alkasim zai karantar da iyayenka ilimi. Kai za ka karantar da shi injiniyarin, shi ko zai karantar da mahaifinka da mahaifiyarka ilimin addini. Sai ka faɗa mana da wanda ya karantar da kai injiniyarin da wanda ya karantar da kai addini, wane ne ya fi? Wannan amsar ka kenan ana. Eh, amsar ka kenan ana. Mun ji mun sallama, kai za ka karantar da shi injiniyarin, kana da digiri, digiri ɗaya, digiri ɗaya. Zamanin da aka wuce maganar digiri ɗaya, wai kai kana nan kana alfahari da wannan ɗaya, kuma kana cewa kana injiniyarin. Ka Allah madaukakin sarki ya shirya da mu ya sa mu dace. Mun ji za ka karanta da shi injiniya ne, amma zai karantar da mahaifinka da mahaifiyarka?
Na san in na yi wannan magana, iya inda za ka shirya ka ce ka je wurin 'yan sanda, abinda ka iya kenan ba. Ba za ka iya tattaunawa kamar namiji ba, kamar namiji ba. A'a, kafan ka na rawa, yanzu za ka je ka kai kara wurin 'yan sanda. Abinda za ka je ka yi kenan. Saboda kai daman gaba ɗaya zuciyanka na mata ne. In ana magana fagen raddi da karatu, ba ka iya fitowa a nan. A nan wurin 'yan sanda ne za ka je ka ba su kuɗi, wai ɗalibin Albani ke zuwa wurin 'yan sanda ya sa a kamo mai wane, ya shige ya fita. Ai shi Albani ba haka. Albani ka taɓa gani ya kai wani wurin ɗan sanda, duk zagin da ake mashi? Ai baki, a yi magana da baki, a yi magana da hujja, a yi magana da ilimi, a yi magana da ilimi, a yi magana da ilimi. Allah madaukakin sarki ya sa na san ka ne fassarai, na san ka, eh, na san ka. Eh, iya abin da ya iya kenan, ai iya abin da ya iya kenan. Zai je da gudu ya je ya samu wannan 'yan sanda. Eh, shi ga mai 'yan sanda. To ka je 'yan kulki ba 'yan sanda ba. Wallahi ka je wurin 'yan kulki ba 'yan sanda ba. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Eh, ba ka fahimtar yare ina ga na karatu kadai. Malam Bashir hafizahullahu ta'ala ya yi postin a shafin shi, ka yi magana wai saboda ku gani kuke yi wai abubuwan da muke faɗi da raddin da muke, wai Malam Alƙasim ke samu. Wasu na fahimtar haka. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, Malam Alƙasim bai taɓa kira na ko daga misalin da raddin ya ce je ka yi mawa na raddi ba. Ba wannan ma'amala muke yi ba. Wani lokacin wani abin sai ya faru, wani abin ma da kwana ɗaya ko wani abin da awanni ba shi labari, sai ce na ne a nemo min nan ba a kira min wani, na ji cewa kai raddi kan kaza, me yasa kuka yi? Waɗannan mutanen ku ƙyale su, mashirmanta ne, ku rabu da su. Sai su shagaltar dangane da karatu, a ci gaba da karatu kawai. Ba ku san me ake yi ba. Galibi abin sai an yi tukuna su suke sani ba. Amma wai kai kana wai ka sha ko wai kawai wai shi wai ke sawa. Ai mu ba sojojin baka bane, ai ba sojojin baka bane, mu addini muke yi. Ba mu ace wani malami a matsayin mai gidanmu ba, sai abin da yake so za a yi. Malam Bashir ɗin da kake ganin saɓani nawa suke da shi da Malam Alƙasim akan wasu masail. Akwai abin da zai gani ya ce wannan ainihin kuskure ne, ko a cikin karatu ce malam ya samu tuntuɓar harshe kaza. Matsalar iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam sun saba ana ka sha wai zama ake yaro da wannan ta kalilanci ake yi, ko kai ka sha wannan ne? Kare gaskiya ake yi. Ce a'a malam, ga dalilai, ga dalilai, ga dalilai, saboda haka ni wannan abin shi na fa gani shine ra'ayina. Kuma dole haka ake zama, haka ake wannan ake rayuwa. Wanda kuke gani kuna cewa wai Malam Kasim da kake cewa wai yana jiji da kai, yana alfahari, inda ka san shi za ka yi mai adalci, kai ka san ba haka bane. Ya taɓa jin an ce ya faɗi wata kalma a karatu ko ya karanta abu ba daidai ba, ya kira ni, yana ta bibiya, ba ni kaɗai ba, waɗanda ya san suna bibiyan, suna sauraron karatun shi. Ya sa a kira mai, ya kira wannan, ya kira wannan, ya sa wannan, wanda ya sa a turo mai number wannan, ya sa wannan. Ya ce yana ta wannan kira, na ji an ce na karanta abu kaza, me ya sa kun ji ba ku faɗakar da ni ba? Me ya sa ba za in kun ji kuskure ba za ku faɗakar da ni ba? Na ce ni wallahi ban ji wannan abun ba, amma bari in je na ƙara saurara.
Wanda yake so a faɗakar da shi in yi kuskure a yi, amma kana nuna wai yana nuna ɗagawa, yana nuna wannan hadda, yana nuna kaza. Wani faɗa min malamin da a nan Najeriya yake wannan bibiya, ya ma sa a ji a jiyo mai kuskure, ko ya faɗa, ya kira yana faɗa cewa me yasa an yi kuskure nashi, ba a zo an faɗa mashi ba, ba a faɗa mashi ba. Amma kuna zaluntar bawan Allah, ba ku san yadda mutane suke, ku zo kuna hukunta su akan ba yadda suke ba. Kuna ma mutum hukunci ba a yadda yake ba. ₦5 ba ta taɓa haɗa mu ko wani abu ko siyan, babu abin da ya taɓa haɗa mu na kuɗi ko wani ma'amala irin wannan. Balle ku ce muna yi ne ana wannan biyan. Ko mu ce a wallahi yau iyalinmu ba lafiya ko wannan, babu abin da yake haɗa mu da wannan. Ko kun saba tarbiyyar da kuke da shi kenan, wanda shi Malam Albani ba haka yake ba. Malam Albani ai ko neman taimako bai yadda da shi a midiya ba, amma kai ko taimakon mota ba ka nema. Akwai abubuwan faɗa ba, akwai abubuwan faɗa. Ba mu so mu faɗa wasu maganganun, amma lokaci zai walƙiya ne kawai muke. Saboda haka kuna zaluntar mutane wallahi. Ce wai shi ke sa kai mutum irin Malam Bashir ne wani zai sa shi raddi? Malam Bashir, kai ka san ɗaliban shi, kai ka san karatukan da yake koyarwa, kai ka san waye shi. Gidan ilimi ya taso, baban shi malami ne, ya yi karatu a nan Zariya, malami ne a can inda yake. Kai ai kai daga sauraron shi kai ka san wannan cewa mutamakkini ne, mutamakkini ne. A'a, kawai dan kaga mutum yana da tawalu'u, yana da ɓoye kanshi, baya nuna kanshi. Duk wannan iskancin da kake, je ka saurara tafsirin shi da kai yake tafsiri. Kai ka zo kai tafsiri kwatankwacin ainihin nashi. Zo kai larabci a gaban shi na minti 5. Duk wannan iskancin da kake yi, ba ka zo kana ce mai wai menene menene menene. Wallahi ka shiga taitayinka, wallahi ka shiga taitayinka, wallahi ka shiga taitayinka, ka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa kanka asiri. Wallahi ka shiga taitayinka, ka kama kanka, wallahi, wallahi ka kama kanka. Eh, wannan walƙiya ce, wallahi ka kama kanka. Amma in kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. In kunne kuma bai ji ba, dan Allah, dan girman Allah, dan Allah, dan girman Allah, ka ci gaba. Halka ta gaba, kurakurai da shirme, kurakuran ilimi a cikin karatun Bashir Bello, kurakuran ilimi wanda za mu zo mu kawo kurakuran. Idan ka iya kare su, in ka iya kare waɗannan kurakuran, in ka iya waɗannan kurakuran, na yi alkawari duk abin da Bashir Bello yake so ne mashi ya zo ya faɗa. Girma kake so da girmama ka ko? In ka iya kare waɗannan kurakuran, zan zo da ainihin zauna na durƙushe a gabanka, na zo na ainihin baka haƙuri, na ce ka biya min karatu. Ba wannan kake nema ba? Zan kawo kurakuran, in ka iya kare su, ni kuma nema alƙawari zan ma haka. Za ka gane cewa ɗalibtan da kake ikirari kai ɗalibin ilimi ne ko kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Zan kawo kuma kurakuran na karatu insha Allah ta'ala. Za ka sha mamaki. Eh, za ka sha mamaki. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Allah ya tsare mana tarbiyyar mu. Allah ya sa mu zamanto masu hankali da tarbiyya. Allah ya sa mu zamanto masu sanin me ya kamata. Allah ya sa ya zamanto masu hangen, mu zamanto masu hangen nesa. Allah ya raba mu da tsagiranci. Allah ka raba mu da rashin tarbiyya. Allah ka raba mu da rashin tarbiyya. Allah ka raba mu da tsagiranci da tsaurin ido. Eh, Allah ka raba mu da girman masara. Eh, ana goyon ka kana gemu. Eh, Allah ya sa kada mu bayyana ba mu nuna ba.
Allah ya sa kada, Allah kada ka jarabce mu mu kai kanmu inda ba mu kai ba. Allah ya tsare mu. Allah kuma ya ƙara wa malaman nan namu albarka. Waɗannan malaman Allah ya ƙara ba su ikon karantar da mu sunna. A yi haƙuri jama'a, mun ja lokaci da yawa, za mu tsaya a nan. Wannan walƙiya ce kawai. Idan aka ƙara wannan za mu zo mu tsawon. Wannan halka ta biyun tana na zuwa insha Allah. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.